Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata mai sauraro ka tsaya ka saurara ka ji dukkan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar a halin yanzu, wanda a yanzu haka wasu abubuwa suna wakana a ƙasar Nijar ɗin, wanda ba kowa ne ya tsaya ya saurari abin da yake wakana a Nijar ɗin ba. Hakan ne yasa a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun labaran daga ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ka ji irin abubuwan da suka faru a ƙasar Nijar tun bayan juyin mulki zuwa yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata in dai kai ɗan ƙasar Nijar ne ka tsaya ka saurari cikakkun labaran, kuma ba ɗan ƙasar Nijar ba ne ba ka tsaya ka saurara. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata mai sauraro duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurari cikakkun rahotannin. Ko da ma ka kasance ba ɗan ƙasar Nijar ba, ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin abubuwan da suke faruwa a ɓangaren ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji labaran daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
To dan Allah Tchiani, in dai har kai ka cika soji ka ceto ƙasa, dan Allah Levensis ka hito istan ka zo a yi rawa tare da kai. Ka hito ka gwada ma duniya cewa lalle kai ka isa. Tunda na san baka iya zuwa Doso, baka iya zuwa Maradi, baka iya zuwa Zandar, baka iya zuwa Agadas, baka iya zuwa Difa. Ita Tillabéri ma da a kusa a bar zancenta. Kuma a yi mana zancen an ceto ƙasa ko kuma an hallakar da ƙasa. 'Yan siyasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Vendredi ce, yau Juma'a 26 ga wata na bakwai miladiya 2024, rana wadda Nijar ta 'yantu daga mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. A gurguje 'yan uwana musulmi, wannan jan kunne na nake ƙara yi zuwa ga maras dalili. Dan mi kake maimaita irin wannan kuskure da kake yi? In nace dan mi kake maimaita kuskure, shine abin da bai kamata ka ce ba, wanda baka da ilimi akan shi, ilimi ne na Allah, sai ka aikata haka nan. Yanzu dai kaga na farko zan tuna maka 'yan kamanci, ayi sallah ta azumi, kace mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ba zai zo masallaci ba, iya isa ya zo. Allah ya nuna ma mutanen duniya da mutanen Nijar gashi na ya zo masallaci. Inda ɗa kake da baka ƙara cewa haka nan, amma da yake ba ɗa kake ba baka kumiya. Ana nan kuma da ibe ya zaka kace sai ya an gani. Sai da aka yi tahiyar kilo 10 wani abu tun daga hakon jirgi har fale. A tarihin Nijar babu shugaban da ya taɓa yin haka nan in ba mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ba. Har yanzu dai ka ƙara maimaita wannan kuskure. Jiya ka sako bidiyo in mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya isa wai ya zo istar sai ni kunci a yi taro tare da shi. To gashi nan ya zo. Kai, wai ku ba ku yarda ba Allah maɗaukakin sarki shine al'amarinsa. Wannan mulki wani Allah na. Allah na ya ga dama ya ɗauko bawa Allah na ya naɗa shi ce shine shugaban ƙasar Nijar. Kuma Allah ya sa mutanen Nijar sun kace sun raida, suna masa addu'a, suna mai fata alheri. Abin da nake so in sanar da kai maras dalili, da kai da dukkan karnan farauta 'yan tarayya, mulki, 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 yanda kaga Allah ya raba Fir'auna da mulki, to haka Allah ya raba 'yan tarayya da mulki. In za ku rungumi wattan ƙaddara ta Allah, ku rungumi ƙaddara ku ta istirja'i da hauƙala. In za ku butulce ma ƙaddara Allah, to akwai waɗanda suka saba butulce ma ƙaddara Allah, sai Allah ya haɗa ku wuri ɗaya zumbuga ku rame guda. Haka mu dai mun yarda da ƙaddara ta Allah, mun yarda Allah shine mai yi, mun yarda babu wanda ya isa shi sai Allah. Da haka Allah ya ga dama ya ɗauko mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ɗora shi. Mutanen Nijar sun ce sun amince, kuma mutanen Nijar sun yi addu'o'i suna jin daɗi, musamman ma yau inda ka ji irin magungunan da 'yan Nijar suka dinga faɗi game da wannan mulki mai albarka wanda mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani yake jagoranta. Wallahi dubai bayin fata alheri, dubai bayin godiya, dubai bayin farin ciki, dubai bayin jin daɗi da al'ummar ƙasar Nijar ta waye gari yau matsayin sallah ga al'ummar Nijar wadda aka ceto ƙasar Nijar daga turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farauta irin ku masu haushi waɗanda cizo kawai yayin sarwa ku yi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin daga ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa ka ji dukkan abubuwan da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da kuma abubuwan da suka faru wanda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar sun ji daɗi, kuma a yanzu haka suna godewa shugaban ƙasarsu wato Abdurrahman Tchiani ganin yadda yake kula da al'amuran ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika a yanzu haka magoya bayan ƙasar Nijar ɗin suna goyon bayan cewa Bazoum kada ya dawo kan kujerarsa, Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, kai ma da kake sauraron rahotannin daga ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa kai ma kana jin labaran ayyukan da shugaban ƙasar Nijar yake yi wato Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka wasu da yawa suka bayyana cewa ya fi Bazoum aiki. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka tsaya ka saurara daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Kai me za ka iya cewa akan lamarin ƙasar Nijar ɗin? Kai ma kana ganin cewa kada Bazoum ya dawo kan kujerarsa, ko kuma kana ganin cewa juyin mulkin da aka yi shine mafi alkhairi a ƙasar Nijar?
Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.